Hausa Top TV, gidan nishaɗi.
Ni saƙona, mu tashi tsaye, mu je mu samu shi wannan Afakallahun da ake magana. Mutum ne kamar mu, ba aljani bane, ba dodo bane. Kujerar da yake kai mu muka ɗora shi. To ta yaya za mu tsaya muna ɓata kanmu lokaci, sai dai kawai mai ta turo ta social network, ta waya, kana kuna maɓuya, kun ɓuya a wani waje, kuna ta isar da sako wai a kaya wa? To ta yaya duniya za ta tausaya ma baka je ka nemi hakkinka ba? Gidan nan fa gidanmu ne, ba gidansa ba ne. Mu je mu same shi, me dalilin da yasa yake mana haka? Mu ji uzurinsa, mu ji me zai gaya mana. Muna da haƙƙi a kansa, inda babu mu da ba kafa shi ba. Amma sai dai mu tsaya muna ta harkar tsoro, muna wani gaskiya ta social network, ba wanda zai fito ya buzo mu tada, mu je mu same su gar da gar, mu gansu su gan mu. Karkarin abun fa kullewa ne. To ka je ka tambayi dalili kawai sai a zo a kulle ka. Sai dai mu tsaya ta waya kawai muna ta shirman banza, shirman wofi, babu zafi.
Duk inda ake fim a duniya, wannan garin yana ƙara bunƙasa, yana ƙara sani saboda aman wato adabin da ake fitarwa. Duk inda ake yawan rubuce-rubuce, ana fitar da garin ne domin aman garin yana ƙara fita a cikin duniya. Duk garin da ake yawan waƙe-waƙe, za ka ga yana ƙara fitar da aman garin, ana ƙara jinsa a duniya da yadda al'umma suke. Don haka wannan wato Malam Maje abubuwa ne na tsari, ba shi da alaƙa da siyasa. Amma wanda yake gani zai shigo da siyasa ya shigo, ba wanda za mu kai don siyasa, amma ba wanda za mu bari ya taka mana doka kuma shi ma don siyasa. Da haka in ka taka doka, za mu gabatar wato kotu ga abin da ka yi. In kotu ta ce to, amma ba wanda za mu kai da sunan waye dan Kwankwasiya ne, ba wata doka da za mu kai ta, babu ma da wannan hurumin. Ba wanda za mu kai da sunan dan Gandujiya ne, ko dan Buhari ne, ko dan APC ne, ko dan PDP ne, babu. Amma za mu ɗauki mai kai ko meye kuwa kake takama da shi, za mu gabatar wa kotu. In kotu ta ga cewa wannan abin da kai ma, za mu gabatar wa kotu ga abin da kai. In kotu ta ce to, amma ba wanda za mu kai da sunan waye dan Kwankwasiya ne, ba wata doka da za mu kai ta, babu ma da wannan hurumin. Ba wanda za mu kai da sunan dan Gandujiya ne, ko dan Buhari ne, ko dan APC ne, ko dan PDP ne, babu. Amma za mu ɗauki mai kai ko meye kuwa kake takama da shi, za mu gabatar wa kotu. In kotu ta ga cewa wannan abin da kai ma ba mu da hurumi ko kuma ba kai laifi ba, sallame ka. Amma in har ka yi, to za ka je. In ka taɓa mu, wallahi sai ka ji mu.